Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Basaraken garin Yankuzo a jihar Zamfara, Alhaji Babangida Kogo, ya faɗa a hannun 'yan bindiga da suka kai wa tawagarsa hari. Rahotanni sun ce basaraken ya yi ƙoƙarin tserewa daga garin saboda fargabar ramuwar gayya daga 'yan ta'adda da aka kai wa farmaki. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta kai mummunan farmaki kan taron wasu 'yan bindiga a dajin da ke tsakanin Yankuzo da Munhaye. 'Yan ta'adda sun yi garkuwa da basaraken bayan lugudan wuta da jiragen rundunar sojin saman Najeriya suka yi a wani ɗakin kusa da garin wanda ya hallaka ɗaruruwan 'yan ta'adda. Sannan an bayyana 'yan ta'addan sun kama shi ne a kan hanyar mararraba yayin da yake ƙoƙarin barin garinsa saboda fargabar ramuwar gayya daga 'yan ta'adda da jiragen sama suka kai wa hari. Rahotanni sun ce 'yan bindigar da dama ɗauke da makamai suke mamaye yankin akan babura sama da 10, sannan sun tare basaraken tare da tawagarsa a kusa da gonar tsohon marigayi Alhaji Malami 'Yan Doto, inda suka ɗauke shi suka bar sauran a nan. A ranar da aka sace basaraken, rundunar sojin sama ta kai wa wani farmaki na musamman a dajin da ke tsakanin Yankuzo da Munhaye. Sannan an kai harin bayan rundunar ta samu tabbacin cewa shugabannin 'yan ta'addan sun hallara domin wani taro da ake zargin ko biki ne ko wata liyafa. Sannan an kai harin ne bisa sahihan bayanai leƙen asiri da kuma bin na'urorin gano motsi daga sama, inda aka gano fiye da 'yan bindiga 100 sun taru a wurin. Sannan majiyoyin tsaro sun bayyana cewa taron ya haɗa da mayaƙa masu biyayya ga manyan shugabannin na 'yan ta'adda da ke aiki a yankin Tsafe zuwa Zurmi da na dazukan Katsina da Sokoto. Wata majiya ta tsaro ta bayyana cewa harin ya yi ƙamari, inda gawarwaki sun ƙone ƙurmus, babura sun lalace, duka suna warwatse a wurin bayan farmakin. Bayan harin an shiga fargabar cewa za su dawo wa ramuwar gayya, inda da dama suka fara gudun hijira saboda tsoron 'yan ta'addan.